Akalla mutane tara ne suka mutu a wani hari da makami mai linzami da Iran ta kai kan garin Beit Shemesh na Isra'ila. Amurka ta ce an kashe sojojinta guda uku tare da raunata wasu masu yawa yayin musayar wutar dakarun Iran. Yanayin yana da rudani sosai, don haka saboda mutunta iyalai, za mu ɓoye wani ƙarin bayani game da adadin mayakanmu da suka mutu har sai bayan awa 24 bayan an sanar da iyalansu, in ji sanarwar ta Amurka. Rundunar kare juyin juya hali ta ƙasar Iran ta ce ta kai hari kan jirgin ruwan yaƙin USS Abraham Lincoln a yankin tekun Gulf bayan da aka kashe shugaban addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei sakamakon hare-haren sama na Amurka da Isra'ila. Dakarun Iran sun ce sun harbo jirgin saman Amurka mai suna Abraham Lincoln da makami mai linzami guda huɗu. Daga nan gida Najeriya kuwa, malamai biyu, Dr. Ahmad Gumi da Sheikh Abdulhamid Ikara, sun yi tsokaci mai muhimmanci game da yaƙin Iran da Amurka. Yayin da yake magana, Dr. Ahmad Gumi ya ce Sheikh Al-Khamenei ya yi mutuwar shahada irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shine sunnar shugabannin musulmi. Kaga haka aka kashe Abu Umar, haka aka kashe Uthman bin Affan, haka aka kashe Ali bin Abi Talib. Su fito su shigo cikin jama'a a yi sallah, kuma a ko da za su rasa ransu. Amma kashe su ba abin da ya kara sai kara wa mabiya ƙarfi, domin bayan Khulafa'ur Rashidin musulunci na har sai da kai Spain, kuma zai kai Afghanistan. Su ma a tsaya a gani kashe shi babu shi ne ya samu daraja na shahada. Yanzu ne ya kamata a yi wa Amerika da Isra'il takunkumi, a bar sayar musu da mai, a bar sayar musu da abubuwa. Kuma haka ke Sarki Faisal, shi ma da irin shahada, shi ma ya tsaya irin ta wannan Ayatollah, shi ma ya samu shahada. Ya tsaya gaban waɗannan mutane ya ce ba za mu ba ku man mu da za kuna amfani da shi kuna kashe mana mutane ba.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, muna tare da Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi. Akramakallah, barka da wannan lokaci.
Barka da sannu.
Akramakallah, game da abin da ya faru a ƙasar Iran, ka yi bayani ka ce shi Sheikh Khamenei ya yi shahada. Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan lamari?
Eh to, ƙarin haske ya fi wanda yake ya yaƙe ka don addinin ka, don kuma tsayawa ka kare haƙƙin masu rauni, kuma wato aka zo aka same ka har inda kake, aka yi maka irin wannan kisa, ai wannan shahada ce insha Allah.
Yanzu a iya cewa matakan da ake tabbatar da shahada shi Ayatollah Khamenei ya cika su kenan.
Ya cika su, ya cika su, domin me? Na ɗaya dai musulmi ne, yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na biyu kuma ya tsaya tunda shi ne ainihin kwamandan wannan ƙoƙarin kare na ɗaya haƙƙinsu, sannan kuma mun ji sun taimaka wa wanda ake cutarwa kan mutanen Falastinawa da sauransu. To duka wayannan ai aikin musulunci ne. Sannan kuma mun ga sauran shugabannin musulmin da suka miƙa wuya suka yi sujada zuwa ga maƙiyan addinin musulunci. To kaga shi da ya iya tsayawa har aka ɗauki ran shi, kuma ya san za su ɗauki ran shi don sun yi faɗa, amma ya tsaya ya ce lalle ba yadda za a yi ya sunkuya. To haka ga wannan babbar shahada ce.
To ya kake kallon hujjojin da su Isra'ila da Amurka suka bayar a wurin ajalin shi?
A'a, ba su da wata hujja illa a zalunci da cutar jama'a. In sun ce wai ana zanga-zanga a Iran, to ba zanga-zanga a Amerikan kanta ba kwanan nan suka dinga kashe mutane ba su kansu Amerika. Ingila ma yanzu kai maganan Falastin yanzu za a kama ka a kulle. A to ai ba mai yarda a canja mishi tsarin da yake, amma da yake shi tsari yana kan tsarin addini da yake ba da shahada, yana ya cika wannan insha Allah sharuɗan.
Ta yaya kake ga kisan da aka yi wa shi Ayatollah zai girgiza ƙasar Iran haka kamar ƙarsashinta?
Ai to yadda suka wasafa shi ne ƙara tabbatar da ya yi shahada. Domin maƙiyin Allah da maƙiyin manzon Allah da maƙiyin musulmai ya zama ya baka irin wannan shaida, to ai ya nuna kenan lalle kai kana kan tafarki, domin ba yadda za a yi su soka. Kuma wayannan bayan Allah nan ya san za su kase shi, amma kuma bai tashi ya yana gudu yana ɓuya ba.
Daman shine sunnar shugabannin musulmi. Kaga haka aka kashe Abu Umar, haka aka kashe Uthman bin Affan, haka aka kashe Ali bin Abi Talib. Su fito su shigo cikin jama'a a yi sallah kuma a ko da za su rasa ransu. Amma kashe su ba abin da ya kara sai kara wa mabiya ƙarfi. Domin bayan Khulafa'ur Rashidin, musulunci na har sai da kai Spain, kuma zai kai Afghanistan. Su ma a tsaya a gani ya kashe shi babu shi ne ya samu daraja na shahada, amma ba zai tsayar da wannan yaƙin ba. Kuma yaki ba rana ɗaya ake gama shi ba, a tsaya ga ƙarshen tukuna.
To kana da fargabar wannan yaƙi ka iya zama yaƙin duniya ko kuwa?
Yana nan rubuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan za ku kwato Palestine daga Yahudawa. Saboda haka yana nan zuwa. Wannan somin taɓi ne.
To wane irin mataki kake ganin ƙasashen musulmi ya kamata su ɗauka yanzu?
Kaman a ita Amerika ba ta yi ma Iran takunkumi ba, ta hana ta hada-hada. To ai yanzu ne ya kamata a yi wa Amerika da Isra'il takunkumi, a bar sayar musu da mai, a bar sayar musu da abubuwa. Kuma haka ke bin Sarki Faisal, shi ma da irin shahada, shi ma ya tsaya irin ta wannan Ayatollah, shi ma ya samu shahada. Ya tsaya ga gaban waɗannan mutane ya ce ba za mu ba ku man mu da za kuna amfani da shi kuna kashe mana mutane ba. Shi ma duk shahada ne.
To misali a Najeriya baka cikin aƙidar Shi'a, kamar wasu za su ce sun yi mamakin ganin yadda kake nuna damuwa kamar akan abin da ya faru da shi Ayatollah.
A'a, to ai duk lokacin da mutane ke aikin ƙwarai dole ka taimaka musu. Usman bin Affan da mutane suka zagaye shi suna so su kashe shi, sai suka kame masallacin Madina, su suke da limamin su ana sallah. Sahabbai suka zo suka same shi, cewa mutanen nan da suka zagaye ka suna so kashe ka khalifa ba, su ne limamai, su suke sallah. Usman bin Affan ya ce ku je ku bi su su yi sallah, in suna aikin alheri ku bi su, in suna yin nasu na barna ku ƙyale su. Haka duniya take, duk musulmin da ke aikin alheri to ka taimaka mishi, in kuma ya kauce daga abin da ka sani kai kuma ka bar shi da abin da ya fahimta.
Ta yaya al'ummar musulmi musamman a nan Najeriya za su yi amfani da shi wannan kisa da aka yi wa Ayatollah wurin samar da haɗin kai a tsakanin juna?
Yawwa, zai zama kashe ga mutane cewa in sun tashi ba sa bambantawa tsakanin wane da wane. Su kuma shugabannin Laraba mun san ba Larabawan ba ne da ba mutanen garin ba ne. Sun kamar yadda suke so yanzu su kawo wani su ɗora Iran, haka aka ɗora su a ƙasashen Larabawa. To muna fata nan gaba Allah ya kuɓutar da bayan shi da mummunai duk ko ina, da Larabawa da wanda ba Larabawa ba, daga wayannan miyagun shugabanni.
To muna godiya sosai Sheikh da ka kasance da mu.
Alhamdulillah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Akwai wato neman addu'a ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, da musamman mu al'ummar musulmin arewacin Najeriya. Kasancewar yaƙi ya ɓarke tsakanin Iran da ainihin ƙasar Amerika da kuma 'yan ligidinta ƙasar Isra'ila. Kuma ga dukkan alama ma na gani a social media cewa an kashe wato ainihin wato Khamenei, shugaban addini na ƙasar, wanda shine number one a cikin shugabannin ƙasar gaba ɗaya. Hatta shugaban ƙasar ma ƙarƙashinsa yake. To na ga Amerika ta kashe shi. In ya tabbata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wanda ya maye gurbinsa ya zama alheri ga ahlus sunna. Hakika wannan yaƙi, manyan malamanmu sun riga sun yi jawabai, musamman babban malaminmu al-ustazu al-doktor al-allamatul muhaddis al-mufassir al-sheikh Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemu, hafizahullahu ta'ala, ya yi Jawabi mai gamsarwa game da wannan yaƙi. Madmunu qawlihi shine babu magana batun fatar a ruguza Iran ko a ruguza daular Iran ko gwamnatin Iran, ba fatar haka. Fata shine Allah subhanahu ta'ala ya kare al'ummar musulmi daga sharrin Amerika da kuma sharrin Isra'ila. Domin idan aka ruguza daular Iran ɗin a yanzu, ƙasa za ta warwatsa ta kuma 'yan dauloli, wanda kuma abin zai fantsama zuwa ƙasashen Larabawa, kuma abin zai fantsama har ƙasanmu. Domin idan aka ruguza ita wannan daula, to kamar an ruguza wadda ake ɗan tsoro ɗin. Saboda haka fatanmu shine kawai mu yi addu'a, mu yi addu'a ya ku ƴan uwa, kada mu daina addu'a, kada mu yi wasa da sha'anin addu'a. Mu yi addu'a Allah tabaraka ta'ala ya haɗa kan su ƙasashen Larabawa ɗin akan yaƙar ita Iran da ita Isra'ila da ita akan yaƙar Isra'ila da Amerika. Idan Allah subhanahu ta'ala ya sa ya rizki su ƙasashen Larabawa da rahama, ya riƙe su da rahama ta Allah, suka haɗa kai a guje, ƙasashen biyu mafi kafirci a duniya, ita ce Isra'ila da Amerika, a guje za su baro wurin. In ba kuma ta ba, ƙasa guda ce matalauciya can a cikin duwatsu mai suna Afghanistan. Amerika ta je ta yi shekaru da kusa yin rubu'in ƙarni ana fafatawa, amma dole a guje ta baro wurin, dole ta baro wurin a guje. To ballantana ƙasashen Larabawa duk su haɗa kai su tama ita Iran ɗin ya ƙasu, da za a samu haka, to da aƙalla an lankana masu darasi. Kuma dai ba wanda zai mutu sai lokacin shi yayi. Wannan abin da ya kamata kenan, Allah tabaraka ta'ala ya haɗa kan Larabawa, ƙasashen Larabawa, ƙasashen musulmai gaba ɗaya, su taya Iran yaƙar Amerika da Isra'ila, kuma Allah ya ba su nasara su kakkaɓe su. Muna roƙon Allah kai muna wannan alfarmar fitinannun ƙasashe. Dangane da kuma mu a ɓangaren arewacin Najeriya, mun ji irin yadda ƙabilar Biram suke roƙon Amerika da ƙasar Isra'ila, mafi fitinar ƙasashe a duniya, su zo su kawo musu ɗauki, wai suna kashe musulmi, wai mu musulmi muna kashe kiristoci, muna kiristoci kisan kiyashi. Wai diba, wai ƙabilar Biram, wai ƙabilar Biram, wai su ne suke neman ɗauki ga Isra'ila da Amerika, wai su kawo hari su taimake su a zo a kashe musulmai, a yi wa musulman Jos da musulman arewacin Najeriya irin abin da Amerika da Isra'ila ta wa ƙasar Gaza, ta wa Falastinawa, musulmansu da kiristocinsu. Wai abin da wai suke da wai Biram, ƙabilar Biram da babu wata ƙabila wadda take shan jinin al'ummar musulmi waɗanda ba su ji ba su gani ba irin ƙabilar Biram, wai sun ji daɗi, sun ji daɗi, sun ji daɗi. Wai ta bakin karin magana Bahaushe ya ce, mai abu shi ke ci da rana, mai abu shi ke ci da rana, kura ta ga saniya na lasar ɗiyarta. Kawai wannan shine. Yanzu ƙabilar Biram tana da bakin magana? Duk ƙasar nan babu inda aka kashe musulmi wanda bai ji bai gani ba daga kan hanya, yana kan hanya, irin Biram, irin Riyom, garin Riyom. Bus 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 da za a tashi daga Abuja zuwa Bauchi, su tare su tsame al'ummar musulmin da ke ciki, su kashe su gaba ɗai, su saki waɗanda suke ba musulmai da su wuce.
Idan dukkan musulmi ne gaba ɗaya ko za su ɗaurin aure ko Jos ɗin ko za su ɗaurin aure irin Bauchi ko Gombe ko Gabaci, akwai motar amarya, bus da amarya da amarya da kowa gaba ɗaya, haka suka kashe su gaba ɗaya, aka neme su aka rasa. Sai da aka kashe General Alkali, sannan aka zo a wajen bincike aka kwashe ruwan kududdufansu, sai ga motoci bus bus kango inda aka gano mota shi General Alkali da aka kashe, Allah ya gafarta masa. Nan suka zo suka kashe muna Alhaji Inuwa nan, almajirinmu kuma almajirinmu Alhaji Inuwa, mutumin kirki. Suka yi ta kashin mutane, wai su ne har yanzu suna kisa. Ina ganin 'yan kwanakin nan ne suka sake tare wasu tawaga, suka tsame musulmi guda huɗu suka kashe. Shine kila wasu yara su ba suka je suka ɗan rama, wai wannan ɗan rama da aka shine sai aka jera akwatai, shine wai yana kiran a zo a kawo taimako daga America, daga Isra'ila, har da kiran Benjamin Netanyahu. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya baza ma musu azaba da fitina da bala'i wannan gari nasu na yau. Allah ya ɗebe musu albarka, Allah ya la'ance su, Allah ya aza su cikin kisan kiyashi din. Kisan kiyashi da suke nemo a Najeriya, Allah ya mai da shi a kansu. Akwai wanda ya kashe musulmi a duniya wanda bai ji bai gani ba, yana kan hanya, yana kan hanya a cikin mota a tare shi a kashe shi da yana musulmi, irin kabilar irin kafiran Jos. Akwai irin wa'annan kawai an riga an gama daina al'ummar musulmi gaba ɗaya, saboda mun aje makamin jihadi na gaskiya, shi yasa. Amma in ba haka ba, saboda me? To muna fatan addu'a yan uwa, ana fatan addu'a game da wannan. Wallahi Allah tabaraka ta'ala ya ba mu mafita.